Lauyoyi tara sun maka Murja Ibrahim, Ado Gwanja, Ummi Shakira da Amudi da sauran 'yan TikTok kotu. Challenge ya fara samun ƙalubale. A safiyar yau BBC Hausa ta rawaito cewa wasu lauyoyi guda tara sun kai wasu mutum 10 ƙara waɗanda suka shahara a shafin TikTok. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim ne ya tabbatar da BBC lamarin, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken, inda suka ce mutane 10 na ƙoƙarin ɓata tarbiyya ta hanyar yin waƙoƙin batsa da baɗala. Lauyoyin sun shigar da ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ke Bichi, inda daga baya kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar a lalubo mutanen a gudanar da bincike a kansu. Cikin mutanen da suka shahara a TikTok da aka kai ƙararsu akwai Mr. Fofotu da Safara'u da Ɗan Maraya da Amuda Boot da Kawu Ɗan Sarki. Sauran sun haɗa da Ado Isa Gwanja, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira da Sama M Inuwa da kuma Babiyana. BBC ta tuntuɓi Ado Gwanja amma wayarsa ba ta shiga, sannan bai amsa saƙon da aka tura masa ba, ta zama sanyin magana da shi ba. Sai dai mun samu Mr. Fofotu wanda ya ce shi tashi kawai daga bacci ya ga takardar na yawo. A yanzu babu abin da zai ce tunda batu ne na shari'a, amma na miƙa wa lauya na wuƙa da nama. Haka su ma sauran waɗanda aka kai su ƙarar duk ba a same su ba zuwa lokacin wallafa wannan labarin. Ko a kwanakin baya dai sai da aka yi ta cece kuce a shafukan sada zumunta kan cewa hukumar Hizba a Kano tana neman Safara'u. Sai dai a wata hira ta BBC da Safara'u ta ce bata san da batun ba. Haka kuma akwai waƙar da Ado Gwanja ya yi a baya-bayan nan ta Asusa wadda ta yi matuƙar jawo cece kuce da raddi har daga malamai. Inda ko a kwanakin baya sai da ta yi bidiyo a TikTok tana ɗura wani ashariya kan yayi mata ƙarya da cewa ta mutu. Sai dai wannan mai nasihan a dandalin TikTok, Abu Salma, a nasa ra'ayin wannan zancen shirme ne. Don ba yau aka fara irin wannan, a ce yau an maka wani a kotu, gobe hukumar tace fina-finai tana neman su. Amma daga ƙarshe ba abin da ake yi. Da zarar wani labari ya fito an daina jin wannan maganar. A ce wasu asali ma hakan ba kuma yake ba face ƙara wa masu ɓarnar suna da ƙara fito da su da abin da suke yi a idon duniya.
Kai jama'a, kai jama'a. Maganar banza dai a ƙasar nan ba ta ƙarewa wallahi. Yanzu ina karanta labarai a BBC na ci karo da wani labari wai wasu lauyoyi sun yi ƙarar Safara'u da Murja Ibrahim Kunya da Ado Gwanja zuwa wata kotu, ina jin kotun musulunci. To fa, lallai dai zancen banza a ƙasar nan ba zai ƙare ba. Wato yanda ka ga wannan labarin, daga gobe an fito da wani sabon labarin, wannan har abada ba za a ƙara jinsa ba, ya zama tarihi. La irin wannan abin ba abin da yake ƙarawa wanda yake irin wannan abubuwan, sai dai a ƙara masa ɗaukaka, a ƙara tallata shi, sai dai a ƙara tallata shi, a ƙara nuna wa duniya abin da yake yi, a ƙara waye, a ƙara waye. Irin wannan ƙarar nawa muka gani? Kaji an ce hukumar tace fina-finai tana neman wane, hukumar waye tana neman wane, kotu ta yi kaza waye. To me abin zai iya gaba wani abu da ya canza. Amma madalla wannan shari'ar an ce a Bichi za a yi ta nan Bichi. Kaga ina jin za mu dinga zuwa kallon shari'a kenan Bichi. Za mu dinga zuwa kallon shari'a Bichi. In mun je ma ga celebrities ko? Za a kai su Murja kotu. Abin dariya kenan. Yaro ya tsinci haƙori. Allah ya sauwaƙe. Najeriya manya. A Najeriya manya. Duk da dai ba Najeriya bace kawai ake haka, amma dai Najeriya ta musamman. Abin da zai faru shine na farko, su abin da suke yi gaba ɗaya wannan mutanen bai saɓa wa dokoki da ƙa'idoji na Najeriya ba. Musulunci ya saɓawa. Wannan kotun da ma za ta yi shari'a tsakaninta da Allah ta yi musu hukunci. In suka ɗaukaka ƙara zuwa majistiri, wato kotun da ba ta musulunci ba, sakamakon da za ka fita da shi shine ba za ka same su da wani laifi wanda ya saɓa wa dokar ƙasa ba. Kuma ƙasar ba da dokar musulunci take yin aiki ba. Idan ina yin rawa, ina yin waƙe-waƙe, ina abubuwa a Najeriya, ba wata doka da na karya. Sai dai in addinin wani na zaga ko kaza ko kaza. To saboda haka mutum kawai ɗayan biyu ne, ko mutum ya ji tsoron Allah ya daina, amma dan magana ta a ƙara, to ga nan dai ma je Bichi. To ku jama'a sai a tafi Bichi kallon shari'a. In za a kai Murja da Ado Gwanja da Safara'u kotu. Abin dariya kenan, Najeriya manya.
Game da gasar challenge kuwa da ta zama ruwan dare a shafukan sada zumunta, wasu manazarta sun fara tofa albarkacin bakin su, ganin yadda abin ya zama wata hanya ta maida matasan mu ci ma zaune.
Kuma suna yin wasu aiki ana amfani da su ba su sani ba. Tun bayan ganin an ci motoci da wayoyi a gasar da ta gabata ta Jagaba Shine Gaba Challenge da Rarara ya saka. A wannan karin da ya ƙara saka ta Sha'aban Sharaɗa, sai aka yi ca, kuma ba manya ba yara. Ba sanannu ba 'yan fim ba gama garin mutane. Kowa ya fito yana yi cikin jarumai da 'yan kwamedi har da fitattun masu shafukan sada zumunta a TikTok da sauran kafafe. A ra'ayin Alhaji Warkal ya bayyana wannan ba komai ba ne face raina hankalin 'ya'yan talakawa, an mai da su matsiyata. Ana sa su rawa ana ba su waya don su yi kamfen a zaɓi shugabannin da suka saka mu a halin da muke ciki. A cewa su kamata ya yi su fito su yi challenge kan a buɗe musu makarantu, ba wai akan 'yan siyasa ba da nasu 'ya'yan suna karatun su lafiya a ƙasashen waje.
Assalamu alaikum. So wanzu wani annoba ta zo, a zo ana challenge, ko ya ɗauko waya ɗauko saboda ya mai da ku matsiyata 'ya'yan talakawa. Shine magana ta gaskiya. Da wannan abin da suke sa kuke yi, da zuwa kai kuka challenge ne za a buɗe maka makarantu ku ci gaba da karatu. Amma saboda su 'ya'yansu ba a nan suke ba, wanda suke yi, amma sun iya ɗauko abin da suka ga dama su ba ku a na dukiyar ku wanda suka dadima. Ku zo ku yi rawa, ku ƙara kamfen ɗinsa, a zuwa zaɓe su. Kai ne ba da challenge ba ka je asibitin Murtala ba, ka zuwa asibiti ka je kai wannan gudunmuwar in taimako kake saboda Allah. Allah subhanahu wataala ki faɗa mana innal mubaddarina kanu ikwana shayatin wa kana shaytanu da rabbi kafura. Kai kuma mai rawar challenge, ka tsoron Ubangiji, kana kabari sai Allah na maka an taimakon yayi ne, ya je asibiti mana, ya je makabartu mana, akwai inda zai je kai wannan kuɗin, amma bai ba saboda yana yi dan buƙata. Kai kuma an baka for the first 9 months. Most of you da kuke rawar nan duk undergraduate ne ku, kuna gida ba ku sarara koma ku ba, ba ku da future. Bala yaushe gama makarantar, yaushe ka samu aiki? Kafin lokacin da aka nema aiki a ce under over age. Think twice, ka zaɓi nagari.
Kuma Mubaraki mai koyar da fasaha wayoyi da manhajoji a shafukan sada zumunta. Ƙorafinsa yadda ake wa masu challenge ɗin wayo, su ba sani ba. Domin a cewa sayin challenge ɗin a cakuɗe da fitattu daga magari ba adalci ba ne. Sannan su sanannun ba san kansu ba ne, inda suke shiga challenge ɗin kuma a ɗauki kyautar waya a ba tsiraru. Su abin da suka yi ya tashi a banza kenan. Wanda inda a inda aka ci gaba ne, sai dai a zo a yi ciniki da su a biya su kafin su yi. Amma sun yi a kyauta, an ɗauki wani abu an ba wa tsirarinsu. Wanda in aka haɗa abin da aka ba su bai kai in biyan su za a yi kafin su yi ba.
Kwana biyun nan na ga gabaki ɗaya challenge ya yi matuƙar yawa a nan TikTok. So amma ni magana ta gaskiya, ba wai matsala ta guda ɗaya da wayannan challenge ɗin da suke faruwa shine ya kamata a ce ko dai su masu yin challenge ko kuma shi mai yin challenge ya kamata yawa guda ɗaya adalci. Yanzu za ga an zo an sa challenge, babu ƙasar da za a sa challenge kaga celebrity ko influencer ya tashi yana challenge. Ai ba zai yiwu ba. Misali, ba balancing abin. Yanzu ka ɗauka kana da kyamara mai kyau, kana da waya mai kyau, kana da followers da yawa, kana da waye, kana da waye. An zo an sa challenge wanda kai kana da dama ma watakila abin da za a bayar kafi ƙarfinsa. Wannan kuma wani bawan Allah yana so ya neme shi, kai kuma ka zo ka zaƙe sai ka ƙara karɓa. Wannan na ɗaya ba dacewa ba ne. Ya kamata a ce shi masu sa challenge ɗin nan da Allah suna adalci guda ɗaya. Ya kamata suna yin na influencers daban, su ba su kyautar su daban, sannan kuma su sa wa ordinary mutanen gari nasu challenge ɗin daban, sannan kuma su ma su sa musu kyautar su daban. Ko da ba ta kai ta influencers ɗin ba. Wannan ne zai sa mutane suna ci. Amma yanzu inda za a sa challenge 1000, dole wanda ya fi ka kyamara, wanda ya fi ka kuɗi, wanda ya fi ka yanda zai editing, dole shi zai fi ka ci. Kun ga kenan ba wai ana yi ne don mutane su ci ba, ana yi ne don wasu mutane daban su ci. To wannan kuskure ne a ɓangaren challenge. Sannan kuskure na guda biyu shine ɓangaren su kansu influencers ɗin. Ba ƙasar da ake sa irin public challenge haka kaga wai kowane celebrity ko influencer ya tashi yayi. Ba a yi, influencer ya girma irin abubuwan nan. Kamata ya ce talla ake baku. Duk mutumin da yake so ya tallata waƙarsa ya zo ya baka kuɗi, ya yi magana da kai private, ku yi contract, ka zo kamar waƙa, kamar challenge. Idan followers ɗinka sun ga dama sun yi duet, sun yi sauran abubuwa, sun yaɗa ta, wannan ra'ayinsu ne. Amma yanzu kana influencer an zo an sa challenge kana yi, to ka faɗa min kamfanin da zai zo ya baka talla. Babu wani buƙatar kamfani ya baka talla. Kowane kamfani zai iya sa challenge kuma wajen sama da influencers 100 su yi. Kuɗin da za a ba wa mutum ɗaya ya yi bidiyo ɗaya a matsayinsa na influencer, an zo an sa challenge wajen 10 sun yi kuma an ba wa ɗaya kuɗin. Misali yanzu idan kamfani zai ɗau hayar influencer 100,000 ya mar bidiyo, ya zo ya sa ya ce ya sa gasar 100,000, misali kamfani ya sa challenge ɗin 100,000, sama da influencers 10 sun yi bidiyo akan abin da yake so kuma an zo an ɗau ɗaya an bawa. Kun ga kamar kuna free talla ne. Kun ga daga ƙarshe wannan maimakon ya ƙara muku daraja sai dai ya rage muku daraja kuma ya zubar muku da irin ribar da za ku na samu a future. Saboda wannan danna kai ne da kuma lalata kai. Irin wannan za ku ga daga ƙarshe ba mu da kima, ba mu da daraja. A kudu ba ta yanda za a yi influencer wanda ya sha wahala ya haɗa content, ya zo ya haɗa followers ɗinsa, wai kaga wai an zo an sa public challenge yana yi, ba zai yi ba. Sai dai ɗan siyasar ko mawaƙin ko waye ya zo ya magana da shi in private ya bashi talla, sai contract ya biya shi. To ina ga ya kamata a ce mutanenmu da suke social media, duk wanda Allah ya bashi ikon da ya tara followers, ya kamata kuna kula da irin wayannan. Saboda Ku kiyaye irin wayannan, shi zai bada damar irin influencers suna mora abun har social media ta zama hanyar cin abincin jama'a, kuma da yawa daga cikin wasu ma suna karuwa. Wannan shine bayani na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.